Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 87. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Wannan Ce Ƙaddarar Mu, littafi na 87. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda tana cikin wannan jimamin maman ta shigo ɗakin, ta tsaya tana kallon ta da tsantsar mamaki. Tana ganin mama ta yi saurin goge hawayenta. "Kukan me kike yi?" "Babu komai," ta faɗa don ta san ko ta faɗa mata ma zantuttukan Suhaima ba yadda za ta yi ba, har gara ma ta faɗa wa Hajiya Umma ko anti, su ne kawai za su iya yarda da abun da ta faɗa, amma matuƙar ba su ba to ba za ta taɓa aminta da maganar ba ko kaɗan. A littafin da ya gabata na san cewa auren ne muka dakata. Kuma ai anti ta ce min auren muka dakata, don na manta ne sai ta tuna mini. Yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Mama ta tsura mata ido, "Babu komai. Kike kuka ko kina buƙatar komawa gidan mijinki ne?" Ummita ta yi saurin girgiza mata kai alama a'a, ta ƙaraso gurinta ta riƙe mata hannuwa ta zauna, sannan ta zaunar da ita kusa da ita. Ta tsaya tana kallonta tana nazarinta. Ta ɗauke kanta tana tunanin wanda za ta faɗa wa maganar ko zuciyarta za ta rage raɗaɗi da take yi mata. "Ki kwantar da hankalinki mamana, ki miƙa lamarinki ga Allah, ki riƙa addu'a, ki riƙa yin addu'a, kin ji? Kowa in yana yin addu'a Allah zai karɓa. Kin ji? Kar ki yadda ki wasa da addu'a. Matuƙar kina yawan zikiri babu wani mutum da ya isa yi nasara a kanki. Kin ji? Babu wani wanda zai iya yin wani abu wanda addu'a ba ta yi maganinsa ba. Kin ji? Na san akwai abun da ke damunki kina ɓoye mini. Ko ma menene, ina fata ya zamo alkhairi a tare da mu gabaki ɗaya." Tana gama faɗar haka ta miƙe tsaye, "Kowa ya je ya duba jikin Hajiya Inna. Har yanzu baki je kin duba ta ba, kowa yana zuwa, ki daure ki shiga ki duba ta." Ta turo baki tana kallon mama, "Ni ma fa bani da lafiya, idan na ji sauƙi na shiga." Mama ta girgiza kai tana murmushi, "San ma baki gaji mai sunanki ba, bata da riƙo bare gaba. Allah ya baki lafiya, ki daure dai ki shiga." Ta juya ta bar ɗakin tana fita. Ummita ta rasa wanda za ta faɗa wa, kai tsaye zuciyarta ta umarci ta ta faɗa wa Ma'aruf ko da ba zai yadda ba. Ta ɗauki wayarta ta kira Ma'aruf ɗin, kira ɗaya ya ɗauka. "Ya aka yi ƙauna, kina lafiya?" Muryarta a matuƙar sanyaye ta ce, "Lafiya, ya aiki?" Idanunsa ya ɗan lumshe yana busa mata iskar bakinsa ta cikin waya. "Alhamdulillah, ya ƙarfin jikin naki?" "Lafiya, kana ji? Ina son ganin ka yanzu." "Lafiya?" ya faɗa yana sauke numfashi. "Akwai abin da nake son faɗa maka ne." "Ina jin ki, faɗa." "Ai maganar ba za ta yiwu a waya ba, dole sai gani ga ka. Na yi tafiya yau ɗin nan." Shiru ta yi zuciyarta na rawa kafin daga baya ta ce, "Yaushe za ka dawo to?" Ta yi maganar a ɗan shagwaɓe. "Not yet. Ki faɗi duk abin da za ki faɗa, ko kin yi missing ɗina ne?" Ta girgiza kai kamar yana kallon ta sannan ta yi shiru. "Haka ne ko?" Ta yi saurin cewa, "No." Ya sauke numfashi, murmushi na bayyana a kan labbansa, cikin natsuwa ya ce, "Kin gani kuwa na yi missing ɗinki sosai. Na kasa jurewa rashin ki tare da ni. Jiya na zo na taya ki kwana kika min wulakanci, yanzu kin kyauta min kenan bayan kin san ba zan iya kwana ba tare da na ji ɗumin jikinki ba. Ka bar wannan magana please, maganar da na kira ka kai tafi wannan muhimmanci." Nan ta shiga kora masa komai da Suhaima ta faɗa mata tun daga farko har ƙarshe. Yayi shiru sai da ta gama ya sauke numfashi, gaba ɗaya tsorace take. Kar ya ƙi amincewa da ita, sannan muryarsa ce ta doki dodon kunnenta. "Kar ki sake bari, kar ki sake ki bari ta zo inda kike. Zan kira mai gadi yanzu, kar ya sake barinta ta shiga gidan. Wednesday zan dawo, but dole na dawo gobe." Sun daɗe yana janta da hira, yana rarrashin ta haɗe da kashe mata zuciya, sannan suka yi sallama. Ya kira mai gadin gidansu ya bashi umarni. Lokacin da Hajiya Rahama da Suhaima suka zo ba su samu damar ganin Sulaihat ba, suka tambayi gurin wa case ɗin yake. Aka ce musu yana gurin DPO. Take suka nemi ganin DPO. Bayan dogon bayani Hajiya Rahama ta nuna za ta iya ba da koda nawa ne akan a rufe case ɗin, amma fur DPO ya ƙi, wannan case ɗin ba kamar sauran case ba ne, uban yaron mahaukaci ne. Akan ɗansa idan kuka ga yadda yake hauka akan shi za ku sha mamaki, kin ga buƙatar ku ba za ta yiwu ba. Shi a son samun sa ne ma a wuce kotu zuwa Monday. Hankalin Hajiya Rahama ya ƙara tashi. Zulaihat za ta zauna har Monday a tare da su. Kai ba zai yiwu ba.
Ta furta a ƙasar ranta tana riƙo hannuwan Suhaima ta soma tafiya tana janta, bata tsaya ko ina ba sai gurin motar ta. Ta yi shiru tana tunanin abun yi kafin daga baya ta ce, "Suhaima, mu je na ajiye ki a gida, ki zauna min da yara. Za ni Ishari gurin malamin nan mu ga yadda za a yi, dan ba zan iya barin Zulaiha a gurin nan ba." Ta ƙarasa magana tana buɗe murfin mota ta shiga. Suhaima ta zagaya ta shiga da sauri suka bar haraban station. Ta sauke Suhaima a ƙofar gidanta ta ɗauki hanyar Isheri. Tana isa ta zube a gaban bokanta tana koro masa bayani. Ya gama sauraron ta ya ce za a yi aiki da zai fito da ita, sai dai yana da matuƙar wahala. Ka faɗi koma menene zan yi muddin Zulaiha za ta fito. Aikin zai ci rai, sai an kashe wani a cikin danginku sannan aiki zai ci. Ya ƙarasa magana yana kallon ta cikin mamaki, wa za ta bayar a kashe? Ta yi shiru ƙirjinta na bugawa haɗe da zaro ido. Mu nawa ne da zan ba da ran mutum ɗaya? Duka fa mu uku ne fa. Wa zan ba da na fanshi ran Zulaihat? Ka dai duba ko akwai abun da za a yi bayan wannan. Ya sake duba ya ɗago ya dube ta, za ki iya kasancewa da ni na tsawon wata guda muna tarayya? Shiru ta sake tana kallon sa sannan ta ce, da ma wannan? Ya miƙe tsaye, kina iya tafiya idan kin shirya ki zo jibi. Ita ma ta miƙe. Har jibi gaskiya ya nisa, Zulaihat tana nan a hannun police, ni da nake son zuwa gobe ta fito? Ba zai yiwu ba, akwai aiki da zan yi kafin nan na kusance ki. Ki kwantar da hankalinki ki barta har zuwa lokacin da na gama, ina mai tabbatar miki za ta fito. Haka ta baro gurin boka bata dawo gida ba, ta zarce wani gurin bokayen, ta je guri ya kai biyar aka bata aiki iri daban-daban. Ta dawo gida tana nuna wa Suhaima da yadda aka ce ta yi amfani da shi. Kin ga wannan da shi zan je gobe, tsirara aka ce zan yi haihuwar uwata na fita tun daga gida har zuwa Pensilima. Bayan na dawo sai baran dawo ba sai goshin magariba. Sannan a wannan an ce lallai Zulaiha ta ci gobe. Haka dai ta dinga lissafo mata su. Daga ƙarshe ta ce dole ki kwana a gidan nan Suhaima. Allah ma ya taimaka mijinki baya gari, ni ma gashi abban su Bilal baya gida. Ranar ba su runtsa ba, kwana 2 suka yi suna tattaunawa akan lamarin, ko kuma in ce kwana suka yi suna tattaunawa akan lamarin. Washe gari Suhaima ta kira Ma'aruf domin sanar masa abin da ya faru, ya ki ɗaukar wayarta, don haka ma ta tura masa text. Ya ga text ɗin ya ƙi reply sannan ya ƙi kiranta. Hajiya Rama ta shirya ta je Area G saboda maganin da za ta ba wa Zulaiha, sai dai police suka hana ta ganin ta. Haka ta gaji da magiya ta dawo gida jiki a sanye, hankalinsu ya yi matuƙar tashi. Hatta mahaifinsu tun da ya ji bala'in da ya samu Zulaiha ƙirjinsa ya buga, bai sake sanin ma me ake ciki ba. Bashir ya kasa haƙuri ya zo gidan Hajiya Rama domin jin halin da ake ciki. Kallon banza ta yi masa a lokacin da yake tambayar ta. Bayan ya gama magana ta ce, baka san hanyar Area G ɗin ba ne? Ya kalle ta a kaikaice ba tare da ya yi magana ba. Na san ka sani, ko iskanci ne ya sa ma ka zo min gida, saboda kai daƙiƙi ne mahaukacin banza kawai. Maza tashi ka bar min gida ɗan iska. Haɗa iri da kai ma ko bala'i ɗan dakata dan Allah. Daga abun arziki sai zama na tsiya. Ni ba daƙiƙi ba ne, haka ma ba mahaukaci ba ne, kuma ba banza ba ne. Maganar haɗa iri ni zan ce haɗa iri da ku bala'i. Ina ganin jiya da yau baki zauna ba, da kin zauna da kunnuwanki za su jiye miki abun da ke faruwa. Kowa Allah wadai yake da ku, ni kaina nadama nake, na san na auri Zulaihat har zuwa rabuwar mu, amma ban san lokacin da na dawo da ita gidana a matsayin matata ba. Alhalin na san saki uku ne mata. Ya ɗan numfasa yana kallon su. Daga wannan lokacin ba ni ba Zulaihat, babu sake bare na ce ma na sake ta. Yaya kuma Allah ya yaya kuma okay, daga wannan lokacin ba ni ba Zulaihat, babu saki bare ma na ce na sake ta. ‘Ya'ya kuma Allah ya raya min ya sa kar su yi mugun gado. Yana gama faɗa ya juya ya fu ya bar gidan. Suhaima ta ce, yayarmu kin ji abin da ya ce? Bar shege da kanshi zai dawo yanzu ma ba ta shi nake ba. Bari Zulaihat ta fito. Karfe 4 daidai Ma'aruf ya sauka kai tsaye inda ya aje motar sai ya nufa, ya ɗauki hanyar gida. Yana shiga gidan ɓangaren ta ya nufa, sai dai bai ganta ba, da alaman bata gidan. Ya isa inda mai gadi yake, mai gadi na ganin sai ƙaraso da sauri yana musu sannu da dawowa. Ya amsa da cewa tun yaushe matar gidan ta fita? Ai tun bayan da ka bar gidan nan ta fita bata sake dawowa ba. Yana jin haka ya juya yana kiran layin Suhaima, ta ɗauka tana rawar jiki. Kina ina? Ina gida. Ina yini? Kina gida? Ya maimaita. Ta ce eh. Bai sake cewa komai ba, ya katse kiran ya nufi part ɗin Ummita. Ko cikakken minti 10 bai yi ba ya fito, ya iske mahaifin Hafiz da wasu mutane da bai san su ba. Ya karaso inda suke cike da girmamawa ya gaishe su, nan suka shiga roƙonsa.
Mahaifin Hafiz har ƙasa ya durƙusa yana kuka. "Kar ka bari na rasa rayuka guda biyu masu muhimmanci a rayuwata, matata da ɗana. Ka yi wa Allah da darajar iyayenka, ya ci darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam." Sauran mutane suka saka baki, ya numfasa ya ce, "Shikenan, mu je police station." Duk suka shiga mota suka nufi police station. Ya sanya hannuwa aka saki Hafiz saboda shi kanshi ya san an yi amfani da shi ne kamar yadda ƙanin mahaifinsa ya faɗa. Godiya sosai suka yi masa da saka albarka a cikin rayuwarsa da yi masa addu'a na gari. A tsanake Ma'aruf yake saukowa daga saman DPO, kawai idanuwansa ya kai kan wani matashin da ake hukunta shi a ɗakin bincike. Yana lekawa sai ya ga fuskar Mutsaf ne. Yaron da ya taɓa kaiwa Ummita hari. Ya gane shi saboda hotonsa da ‘yan uwansa suka ba da a lokacin da ake neman sa. Haka nan ya tsinci kanshi da zuwa ya tsaya a wajen. Yana sauraron irin tambayoyi da ake mishi. A cikin tambayar ya ji cewa ashe neman matan aure yake da ‘yan mata. Sai ɗan sanda yake tambayar shi sunan waɗanda ya nema. To ta cikin sunayen ya ji ya ambaci sunan Suhaima a ciki. Ma'aruf bai san sanda ya shiga cikin ofis ɗin ya nemi ya gana da shi ba. Ya ciro wayar shi aljihu ya nemi hoton Suhaima ya nuna mishi, ya ce, "Wannan ce Suhaima da ka ambata yanzu?" Ya gyaɗa kai, nan ya koro mishi duk abin da ya faru tun daga lokacin da Hajiya Rama ta kawo shi gidan. Jikinsa mace fito daga da ƙyar yake ɗaga ƙafafuwansa, idanuwansa ya kaɗa ya yi jajir dan baƙin cikin halin da ya tsinci kanshi a ciki. Misalin ƙarfe 8 na dare ya shiga ɓangaren mama, ya iske Ummi ta zaune cikin doguwar riga, mama tsaye tana shirin zuwa gurin Hajiya Inna. Tana ganin sa ta saki fuska. "Saukar yaushe? Kai da kace Wednesday zaka dawo." "Wani abu mai muhimmanci ne ya dawo da ni." Ummita ta kalle shi ta gaishe da shi, ya amsa yana binta da wani irin mayan kallo. Idanuwanta ta lumshe tare da miƙewa, shi kuma ya ba wa mama hanyar Ummita. Ya ba wa mama hanya. Ummita ta haye sama cikin sanyin jiki, ita kuma mama ta fita. Tana shiga ɗakin ya shiga ya tsaya a gabanta yana kallon ta, jikinta a sanye ta raba ta gefensa har jikinsu na gogan juna. Ƙamshin turarenta ya doki hancinsa. Ya kai hannuwansa ya damƙo damtsin hannuwanta ya dawo da ita gabansa ya matse ta gam a jikinsa. Ya kama ta. Ya kamata fushin nan ya ƙare. Na baki haƙuri, me kike so na yi miki ƙauna? Ki tausaya wa zuciyata. Sun daɗe haka rungume tsam da juna yana shafa ta. A taimaka, a yafe wa Ma'aruf. Na san na yi kuskure. Na san na yi kuskure. Rashin yin bincike, na san tarbiyyar mama ba za ta taɓa aikata haka ba. Daga baya kenan, ta faɗa tana zare jikinta. Tsaye yana binta da kallo, jikinsa na rawa ya matso kusa da ita zai kamo ta, ta goce tana tura masa baki. Ƙwalla na cika mata ido. Ta nufi ƙofa za ta bar masa ɗakin, cikin zafin nama ya damƙo ta yayi kan bed da ita. "Ki bari mu shirya cikin girma da arziki," ya faɗa yana ƙoƙarin zare rigar jikinta, ta riƙe rigar gam. "Bana son abin da kake min." Ya narke mata a jiki. "Haba ƙauna, ke ce fa duniyata, hasken zuciyata, tauraruwa a zuciyar Ma'aruf, ki yi haƙuri. Kin san kowa da irin kishinsa. Idona ne ya riga da ya rufe, ki taimake ni." Yana magana yana sama da rigar ta har ya samu nasarar zare ta ya manna ta da jikinsa. Nan take mazaunarsa abubuwa suka fara so motsawa. Ya fara shafa jikinta, kasancewan tare da ita ya ɗauke masa damuwarsa. Take zuciyar Ummita ta yi sanyi, ya haɗe fuskar su guri ɗaya yana busa mata numfashinsa. Hannuwanta duka ta kai fuskarsa tana shafowa, ta haɗe bakinsu kamar ma wani manyunwacin zaki ya cafki bakin nata. Ya shiga tsotsa yana aika mata da zafafan wasanninsa yana fitar da numfashi. Gaba ɗaya ya ɗimauce ya gigice, suka fita daga hayyacinsu. Ya daina ganin komai, ya daina jin komai, sai shafa ta yake, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ai kuwa ƙwaƙƙwaran motsi ma ta kasa, duk da ba ta jin ƙarfin jikinta, haka ta biye masa ta kwantar da kanta a ƙirjinsa. Sannu a hankali da rarrashi da kalaman soyayya ya ɗauke mata hankali, suka lula duniyar ma'aurata. Daren ranar Hajiya Rama ta fita tsirara kamar yadda bokanta na Ijaye ya bata asiri, ba ita ta dawo gida ba sai dab da asuba. Jikinta ya yi ruɗu-ruɗu da cizon sauro, kai tsaye wanka ta shiga ta zura doguwar riga ta kwanta, ba maganar sallah. Ita kanta Suhaima ta tausaya mata tana jinjinawa yayar tasu. Ta ɗauko man zafi ta shafa mata a jiki tana mammatsa mata har bacci ya ɗauke ta. Kullum Ma'aruf yana tare da Ummita yayin da Suhaima ke can gidan Hajiya Rama da Da zumar sati na cika za ta tattara ta koma gida. Bayan kwana 3 Hajiya Rama ta ga babu aikin da ya ci a cikin ayyukan da bokaye suka bata. Tun daga har lokacin babu wani ci gaba, dole sai an dangana da kotu. Don haka ta shirya ta yi sallama da Suhaima da yaranta, ta tattara sai gidan boka na Ishere. Tana zuwa gidan ya yi murmushi har jajayen haƙoransa suka bayyana, ya lashe labbansa. Dama ya daɗe yana sha'awar Hajiya Rama. Cikin kakkausar muryarsa mara daɗin sauraro ya ce, "Duk kin gama yawace yawacen ki ko? Lallai Ramota da yake haka yake kiranta, kamar baki gama sani na ba. Ai duk aikin da na amsa, duk inda zaki sai kin dawo gare ni." Ta gyaɗa kai tana kallonsa da ƙwayar idanuwanta, sannan ta ce, "Na matsu ne, ina jin baƙin cikin halin ‘yar uwata da take ciki. Gashi an ƙi bari mu ganta, ga mahaifina ya kwanta rashin lafiya, sanadiyar tana hannun ma'aikata. Gabaki ɗaya abubuwa sun haɗu sun yi mini yawa, na rasa yadda zan yi da rayuwata. Shi yasa ka ga na gagara zama. Tashi mu je. Yanzu dai a san yadda za a yi. Gani na zo." Ya bata ido, ya baza ido a kanta ya ƙi kiftawa, hakan ya sa ta ji wani iri a jikinta, gabanta ya shiga faɗuwa wanda bata taɓa jin irinsa ba. "Tashi mu je a soma aiki." Ya miƙe, ita ma ta miƙe, yana tafiya tana biye da shi. Suka ɗan yi tafiya mai ɗan nesa daga ɗakin da yake aiki suka isa wani ɗaki. Ya shiga, ita ma ta shiga, ya ɗauki ƙwayar tsafi ya soma magana da tsafacensa yana kurɓar ruwan da ke cikin ƙwaryar tsafi yana busa mata a jiki. Take ta ji ilahirin jikinta sun mace, kanta ya soma juyawa. Ta soma cire kayan jikinta da kanta, ta isa gare shi ta rungumo shi tsam a jikinta ta soma shafa jikinsa. Ya ajiye ƙwayar tsafin ya fara mata. Yayin da kotu ya cika makil da mutane ta ɓangaren iyayen yaro da ya mutu da ɓangaren Zulaihat, Suhaima da wasu daga cikin dangin mahaifinsu da mahaifiyarsu. Bayan dogon bayani, majistiri ta tambaye Zulaihat akan furucin da ta yi, cikin kuka ta amsa ta yi, sai dai ba ita ta kashe yaron ba. Take majistiri ta ce a wuce da ita gidan yari a tsare ta har zuwa sanda za a gama bincike. Suhaima na kallo aka tasa ƙeyar Zulaihat cikin Black Maria aka wuce da ita cike da tsantsar nadaman abun da ta aikata wanda ba shi da amfani. Jiki a sanye Suhaima ta dawo gida kamar an yi mata mutuwa, ta kirawo nambar Hajiya Rahama amma shiru ba ɗaga ba. Haka ta yi ta neman namba har ranar da ta cika sati ɗaya a gida layin ta baya shiga. Ta tattara ta wuce gida inda ta haɗu da wani sabon tashin hankali. Ma'aruf ta gani zaune a falon ta. Mutuwar tsaye ta yi, hankalinta ya mugu mugun tashi saboda bai ce mata komai ba. Ya fice daga ɓangaren. Ta biyo shi tana ba shi haƙuri da kawo masa uzurinta, ya mata banza ya ci gaba tafiya. Ba ta sake ganin sa ba sai washe gari. Gaba ɗaya Ma'aruf ya sauya mata sauyin da ta rasa gano dalilinsa. Yanzu ma zaune take a ɗakinsa, shiru ya ratsa ɗakin. Yadda ba ta yi magana ba haka shi ma bai yi mata magana ba har ya gama shirya jikinsa. A tunani kala daban-daban ke yawo a cikin zuciyarta. Har ga Allah tana jin tsoron wannan shirin nashi, ba don komai ba sai dan ba ta san ma abin da zai haifar ba. Ta san shi, ta san halinsa, ta san da ya san halin da take ciki makircin zai fito mata a mutum ɗinsa sak, sannan ya haɗa ta da horo mai tsanani da ya san makircin da ta aikata. Tana zaune ya hayo saman gado ya yi kwanciyarsa, ta matso a hankali ta kai hannuwanta jikinsa. Shiru ya yi na saƙon 2 sannan ya ware idanuwan shi akan ta haɗe da cire hannuwanta. Ya koma ya zauna ya jingine bayansa da abun gado tare da ɗaura ƙafar shi ɗaya akan ɗaya yana ci gaba da kallonta. A hankali sautin muryarta ta soma fitowa. "Habibi, idan wani laifi na yi maka ya sa ka canza min lokaci ƙanƙani, ka yi wa Allah da manzonsa ka yi haƙuri. Wallahi duk abin da zan yi maka mai ɗauke da laifi bisa kuskure ne, ba wai da son raina ba. Muddin ina sane ba zan taɓa yin abin da na san zan ɓata maka rai ba. Yau kimanin wata guda kenan da ka ƙaurace min, ka daina gayyata ta zuwa shimfiɗarka. Na tambaye ka, ka ƙi ka faɗa min laifina. Ka taimaka ka faɗa min abin da na yi maka saboda kiyayewa gaba kar na ƙara yi maka. Ba na son abin da zai ɓata maka. Ba na son abin da zan yi maka ban yi daidai ba." Murmushi Ma'aruf ya yi irin wanda ke bala'in yi masa kyau a duk sanda ya yi, sannan yana yin irin wannan murmushin ne a lokacin da yake dab da musguna wa mutum. "Suhaima," Ya kamata zuwa wannan lokaci ki san abin da kika aikata min. Shiru ta yi na 'yan mintuna tana kallonsa. Tabbas na san na yi maka laifi, amma ban san wani irin laifi na aikata maka ba. Ina buƙatar sani. Hannunsa ya kai ƙirjinsa yana shafawa hankali a hankali. Well, kar ki damu, zuwa yanzu ya kamata ki san laifinki. Ya sauko daga kan gado ya fito daga ɗakin. Ko cikakken minti 30 bai ba ta ji motsin shigowar mutane. Ta miƙe jikinta na rawa ta dawo falon. Ummita, Hajiya, Anti, Umma, Hajiya Mama, sai ƙanin mahaifinta da ya shigo daga baya tare da su Abba. Abun ya yi matuƙar bata mamaki. Ta shiga kallon su gabanta na faɗuwa. Gaisuwar munafurcin da ta saba ko ita ma bata samu damar yi ba. Kai, wannan abun ya kamata mu haɗu da ku a littafi na gaba ne. Eh, kamun a kawo mini mari. A littafi na gaba za mu haɗu domin ku san yadda abubuwan nan za su kasance, kuma ba wai wani lokaci ne ba fa na ce ba fa. Kawai dai mu haɗu a littafi na gaba an jima kaɗan.